Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، وبفضله تتنزل الخيرات والبركات، وبتوفيقه تتحقق المقاصد والغايات. وأصلي وأسلم على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، وبعد. 'Yan uwa masu kallo da sauraro da bibiyan mu a wannan shiri mai albarka, ina mana gaisuwa da sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da fatan muna tare a wannan shiri cikin alkhairi insha Allahu. Muna fata Allah Ta'ala ya sanya albarka cikin ɗan abun da muke faɗi, ya mana muwafaka da abun da yake shine daidai. Allah Ta'ala ya tara mu cikin ladan abun da muka yi na daidai a cikin wannan shiri, ya kuma ba mu ikon gane abun da muke kai na kuskure domin mu gyara, mu tsira tare, mu gudu tare, mu tsira tare. Yan uwa, insha Allahu muna nan dai muna tattaunawa dangane da muhimmancin wato wannan babi na mu'amala a gidan Musulunci. Ba muna karantar da mu'amala ba ne, ina nufin ba muna karantar da babubbuka ba ne na mu'amala, mu'amalar kasuwanci, mu'amalar gida, kaza da sauransu. Muna bin babi da hadisan da suke bayani a kai. A'a, muna ƙoƙari ne a matsayin shimfiɗa dangane da dai maudu'in da muke tattauna a kansa na hangen nesa, da kuma wato sauran maudu'ai da za mu dinga tattaunawa a cikin wannan shiri. Muna bayani ne akan muhimmancin mu'amala don mu gane me yasa yake da kyau mu yi wannan, wato mu ɗauki wannan maudu'i mu yi magana a kansa, mu ci gaba da bawa juna shawarwari akan ɓangarori daban-daban na rayuwa na mu'amala. Ba a babi na karantar da hadisai kaɗai da suke karantar da mu ya za mu yi ba, amma a babi na jawo hankali da nuna muhimmancinsa da kuma buƙatar sanin yadda za mu yi shi da kyau don rayuwarmu ta yi kyau a duniya, mu ci moriyar faɗin Allah Maɗaukakin Sarki: "Man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun." A wancan darasi da ya gabata mun yi bayani dangane da muhimmancin mu'amala, kuma mun kawo aya ta Alƙur'ani ta cikin Suratul Baqara, inda Allah ya nuna mana cewa idan dai muna so mu shiga cikin waɗanda suke yin albirru, kuma mu zama cikin masu yin gaskiya a imaninsu, da ya ce ula'ika alladhina sadaqu, sannan kuma mu shiga cikin mutanen da suke masu takawa, waɗanda su ne kaɗai suke tsira a duniyansu da lahiransu. To abubuwan da dole sai mun kula da su sun ƙunshi azuzuwa aƙalla guda uku zuwa huɗu. Sai sun ƙunshi aji na aƙida, man amana billahi wal yawmil akhir wal mala'ikati wal kitabi wan nabiyyin wal nabiyyin. Wannan imani kenan, abin da ya shafi babin aƙida. To amma kuma sai mun ɗauki wani ɓangare kuma da ya ƙunshi abin da ya shafi mu'amala, shine wa atal mala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakina wa ibn sabili was sa'ilina wa fir riqabi. Sannan kuma sai mun yi fice shi ma, mun yi kiyayewa, mun yi himma a babin da ya shafi ibada. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wa aqama salata wa ata zakata. Sannan kuma ya ƙara maimaita wani babi na mu'amala, ya ce wal mufuna bi ahdihim idha ahadu was sabirina fil ba'sa'i wad dharra'i wa hina al ba's. Waɗannan abubuwa, waɗannan azuzuwa guda uku suna tare, babu wanda zai raba ɗan ɗaya daga cikinsu da sauran 'yan uwansa. Wato kana iya cewa murhu ne wanda yake da duwatsu guda uku, turaku guda uku, waɗanda a kansu ne karantarwar Musulunci ya ginu, karantarwar Musulunci gaba ɗayansa ya ginu. Babi turke na farko ko dutse na farko na wannan murhun shine murhu, wato dutsen aƙida. Dutse na biyu na wannan murhu shine dutse na wato ibada. Sannan na ukunsu shine dutse da ya ƙunshi wato mu'amala. Dukkansu suna da muhimmanci. Fice da yin daidai akan guda biyu ba tare da an yi daidai akan ɗaya ba, to baya wadatarwa ga musulmi, dole sai ya haɗa duka ukun. Ka yi kyau a aƙida, ka yi kyau a ibada, ba ka yi kyau a mu'amala ba, ba zai isar da kai shiga aljanna ba. Ka ci jarrabawa sosai cikakkiya ta ibada da mu'amala, idan babu aƙida nagartacciya, to nan ma akwai matsala. A samu ibada, a samu mu'amala ga mutumin da bai da aƙida akwai matsala, kamar yadda dai kowanne a cikinsu yana da muhimmancinsa. To amma a wannan babin muna magana ne akan wato muhimmancin shi wannan babi na mu'amala, kuma muka kawo aya ta Alƙur'ani.
A wannan zama insha Allahu za mu duba hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da suka yi magana akan muhimmancin mu'amala. Wataƙila mu ba da misalin hadithi guda ɗaya ko hadithai guda biyu. Hadithi na farko da za mu yi magana a kansa shine hadithi ingantacce na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake zaune da sahabbansa, yake tambayansu, yake ce musu: "Atadaruna manil muflis? Wai kun san wane ne asararre, matsiyaci, wanda yake cikin cikakkiyar asara?" Ko ka ce mutumin da yake talaka, talauci makura, duk za a iya fassara muflis, hasararre, talaka, matsiyaci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambayi sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya tambayi sahabban sa radiyallahu anhum ajma'in. Suka ce al muflisu fina, suka ce ai muflis, talaka kam, shine man la dinara indahu wala mata, shine wanda bayi da dinari, bayi da naira, bayi da dola a account ɗinsa na Jaiz ko account ɗinsa na Taj Bank ko account ɗinsa na Lotus Bank a bankunan nan na musulunci. Bayi ma da shi watakila a bankin GT ko bankin Zenith ko bankin kaza. Bayi da kuɗi, bayi da cash at bank, bayi da cash in hand, bayi da kuɗi a hannunsa, bayi da shi a account ɗinsa, bayi da shi a aljihunsa, bayi da wata ajiya. Man la dinara inda wala mata, sannan bai da wata kadara, bai da collateral, bai ajiye komi ba. Shi ba gidaje ba, shi ba filaye ba, shi ba shopping complex ba, shi ba gidajen haya ba, shi ba wata kadara ta mota ba, bai da komai. Laisa indahu shay, he has nothing. Bai da kuɗi, bai da wato kadara. Wannan shine talaka. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce musu: "A'a, ba ta wannan babin nake magana ba. Ai in kana neman cikakken hasararre, cikakken matsiyaci, cikakken talaka fituk, shine man ya'ti yawmal qiyama bi salatin wa zakatin. Ran tashin alkiyama zai zo sallarsa daidai, azuminsa daidai, hajjinsa daidai." Ma'ana da babin ibada kaga lafiya kalau yake, bai tauce, bai yi tawaya ba, bai da tawaya a ibadarsa, a sallarsa ko azuminsa ko zakkansa, wataƙila ma bai da ita a aƙidarsa. Amma dai anan an yi maganan bai da yana da daidai, ya ci jarrabawarsa ta ibada. Amma zai zo ranar tashin alkiyama, wa ya'ti wa qad shatama hadha, ya zagi wancan, wa qadhafa hadha, ya yi wa wancan ƙazafi, wa daraba hadha, ya daki wancan ba tare da dalili ba, ba tare da hujja ba, wa safaka dama hadha, ya zubar da jinin wancan. Ma'ana dai zero yake a mu'amala. Ya cuci wancan, ya zalunci wancan, zaluncin da yawa wannan na kuɗi ne, akala mala hadha, ya cinye dukiyar wancan, ko zalunci na ƙarfi yadda ke shi, daraba hadha, ko ya yi amfani da bakinsa ya ɓata shi, shatama hadha, ya zage shi, ko baya nan ya je ya masa ƙazafi, ya ƙirƙiro wata magana mummuna dangane da shi wacce za ta ɓata masa suna, ya faɗa, ya yaɓa masa. Kaga duka waɗannan abubuwa ne da suke da alaƙa, suke magana akan alaƙarsa da mutane. Haƙƙoƙin mutane suka masa taron dangi, suka masa cicirindo, suka yi carko-carko a kansa. Kaga kenan a ibada yana da kyau, amma a mu'amala zero. To me zai faru ranar tashin alkiyama? Rana ce ta haƙƙi, ranar kamunga, ko ba haka ba? Yawmal hashri, yawmu abin nan, ranar da za a ba wa mutane haƙƙoƙinsu, yawmut taghabun. Da haka a wannan rana ta taghabun, a ranar nan ta kiyama wanda Allah zai kwato haƙƙoƙin mutane ya ba su. To a wannan ranar sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Fa yu'ta hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi." Sai a dinga ɗebowa, tunda akwai haƙƙoƙin mutane da yawa a kansa, buhu-buhu, tirela-tirela na haƙƙoƙin jama'a a mu'amalarsa. To shikenan, sai a tara waɗannan mutanen su yi layi. Number one, zo, kai ne wanda aka ƙwace wa dukiya. Sai a ɗebo daga cikin ladan mutum, don ba a biya da babu kuɗin da zai biya da shi. Ranar tashin alkiyama da aiki ake biya.
Sai a duba wannan taron ayyukan alkhairi da ya yi na sallan nan da azumin nan da zakkan nan da ya ta yi da sauran abubuwa ma da ya na kyautata wa wasu, duk wannan ladan daga ciki sai a dinga ɗebowa, sai a kwaso gwargwadon haƙƙin wancan, sai a ɗauko sai a bayar, sai a ɗauko sai a ce matsa, sai mutum number 2 a ɗauko sai a bayar, mutum number 3 a ɗauko a bayar, mutum na ana cikin yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa in faniyat hasanatuhu, idan ayyukansa na alkhairi din suka ƙare, ga kuma sauran jerin mutane da suka da haƙoƙi ba a gama ba su haƙoƙinsu ba, shikenan ukhidha min khatayahum, sai a zo shi nan yanzu zero yake a babin lada don an riga an kwashe. Haka wato mizaninsa na hasanat ya ƙare, amma dama mizaninsa na sayi'at kuma laifukansa yana nan. To sai a dinga ɗebowa daga na wa'incan laifin, sai a dinga ƙarawa ana ɗorawa a kan laifinsa har sai an gama ɗebowa, duk mai haƙƙi an ɗauko, an gama ɗauka an zuba su, an sallame su, shikenan. Thumma turiha fin nari, sai a sa shi wuta, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala ya tsare mu ya kare mu. To wannan me yake nuna mana? Daga cikin manya-manyan darussan da za mu koya a nan shine a wannan hadisi ingantacce, shine ayyukan alkhairi ba su taƙaitu akan ibada da aƙida kaɗai ba. Kuma abin da zai iya kai mutum wuta ba faɗuwa a aƙida ko a ibada kaɗai ba ne. A'a, za ka iya yin ma ka ci jarrabawar ibadan, amma faɗuwarka a mu'amala ta kai mutum wuta. To in haka ne kuwa, wannan yana nuna mana ashe babin mu'amala babi ne mai matuƙar muhimmanci shi ma, kamar yadda sauran babubuka suke da shi. Ashe babi ne da ya kamata a ce mun ba shi muhimmanci a neman iliminmu na addini, mun ba shi muhimmanci a karantarwar mu ta addini, mu a karan kanmu mu san shi, mu fahimce shi. Duk wata mu'amala da za mu yi, ya zama sai mun san hukuncin Allah akan wannan mu'amala ɗin. Domin manzan Allah, domin ko da mai Ahalari ya gaya mana cewa wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukma Allah fihi. Baya halatta ga mutumin da yake ana rubuta masa ayyukansa, ya kai martabar mukallaf baligi wanda shari'a ta hau kansa, to baya halatta a gare shi an yaf'ala fi'lan, ya aikata kowane irin aiki ne, hatta ya'lama hukma Allah fihi, sai ya san hukuncin Allah a kansa, halal ne ko haram, wajibi ne ko mustahabbi ko makaruhi. Ko an yaf'ala fi'lan, ya aikata kowane irin aiki, aiki kuma na ibada ko aiki na mu'amala. Aikin nan na siyasa ne, kai ɗan siyasa ne, littattafai nawa ka je ka karanta a wajen malamai dangane da yadda za ka yi siyasar ka? In za a fita kamfen, yaya musulunci ya ce a fita kamfen? Idan ka hau mimbari, ka hau kan duro za ka yi magana, yaya musulunci ya karantar da za ka yi magana? Idan za ku raba kuɗin da kuka je kamfen kuka dawo, ya za ku raba kuɗin kamfen? Idan za a yi primaries, yaya musulunci yake so a yi primaries? Idan za a yi secondaries, in akwai secondaries, in za a yi tertiary election, in za a yi waye wane ne election, duka idan za a yi zaɓe ne a cikin party, a zaɓi shugabannin party da na ward da na kaza, yaya musulunci ya karantar? Ya musulunci ya karantar a yi meeting na siyasa? Duka sai ka san, hatta ya'lama hukmallahi fihi, in ji mai Lahallari ya ce baya halatta a gare ka sai ka san hukuncin Allah a kai. Ka san hukuncin Allah? Idan kasuwanci kake yi, tun daga alifun ɗin kasuwancin har zuwa ya'un ɗin, ka san yaya Allah yake so a yi wannan kasuwancin ko baka sani ba? In saye ne, yaya ake yi? Me ake saye, me ba a saye? Me ake sayarwa, me ba a sayarwa? Ya ake karɓan kuɗi, ya ake biyan kuɗi, ya ake ajiyan kuɗi? Bashi, yaya hukuncin Allah yake a kai? Hatta ya'lama hukmallahi fihi. Domin a nan ne ake samun shatama hadha, ka zagi wani. A nan ake samun safaka dama hadha, watakila har ka zubar da jinin wani. A nan ne ake samun akala mala hadha, wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batili. Allah ya haramta ku ci dukiyoyinku ta hanyar barna, illa an takuna tijaratan, sai ta hanyar kasuwanci. To wanda yake kuma kasuwanci approved by the shari'a. To kaga kenan A wannan babi ne wanda da yawa daga cikin mutane suke faɗawa, domin haƙƙin wani ne, kuma Allah Ta'ala baya yafe haƙƙin wani sai ya ɗauka ya bashi. Don haka wannan hadithin abin da yake nuna mana shine da yawa daga cikin mutane za su iya shiga wuta ta hanyar mu'amalar da suke yi da mutane mara kyau. Kamar da wani mai hikima yake cewa, kana iya ganin mutum ka gan shi kamili, wataƙila saboda kaga yadda ya iya sallah, ya iya salati, kullum zikiri da carbinsa dogo, yana nan kana masa magana, kana masa sallama ma, wanda Allah ya ce wa idza huyyitum bi tahiyyatin fa hayyu bi ahsani minha, kana masa sallama amma yana riƙe da carbi yana sub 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 sub, ba ma subhanallahi yake faɗa a cike ba. Ka gan shi kamili, kamar mai ibada, kamar mai sallah, kamar mai mutunci, amma cin dukiyar mutane yake, amma maƙaryaci ne, amma mai ƙazafi ne, amma mai yin gulma ne, amma mai haɗa wuri ne, mu'amalarsa mummuna ce. In ka bashi kuɗi, man ta'amanhu bi dinarin la yu'addihi ilayka ne illa ma dumta alaihi qa'ima, bai zama cikin qintarin yu'addihi ilayka ba, ya zama cikin mutanen da in an bayar zai cinye ne, jira yake wal fauru da gaggautawa, kana bayarwa kana yin kwana ya je cinye dukiyar. Har ma za ka ji wasu suna cewa neman ina mu haram ɗin ma mun neme ta ba mu same ta ba, wal iyadu billah. To irin waɗannan mutanen, ka ga mutum kamar kamili, in ji mai hikima ya ce sai ka samu mutum kamar kamili, ko ka samu mutum cikakken mutum, hannu na mutum, idanun mutum, sai ka duba cikin zuciya tasa sai ka ga ƙwan makura da shi. To wasu haka suke, ga sunan sifa mai kyau, amma saboda ba su tsaya sun yi wa kansu faɗa a babin mu'amala ba, ba su koyi yadda Musulunci ya ce su yi mu'amala ba, to sai ka ga suna samun matsala a wannan babi na mu'amala, ta yadda kuma ran tashin alkiyama sai a sa su a cikin wuta. Allah Ta'ala ya kare mu. Da haka kaga wannan hadisi dai, idan da malamai ne za su yi bayani akan sharhinsa, za a koyi abubuwa da yawa masu yawa waɗanda suke bayani akan muhimmancin abin da ya shafi wato babi na mu'amala. Ga wani hadisi wanda shi ma Imamu Tabarani ya ruwaito, wanda Imam Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahmatullahi alaihi ya inganta shi. Wannan hadisi ma hadisi ne wanda yake yana bayani a wannan babi mai tsada na mu'amala. Wannan hadisi ne daga Abdullah Ibn Umar radiyallahu anhuma, ɗaya daga cikin manya-manyan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala, ahabbu nasi ila Allah anfa'uhum linnas. Mutanen da Allah ya fi so, mutane mafiya soyuwa a wajen Allah, su ne mutanen da suka fi amfanar mutane, mutanen da suke da amfani ga jama'a. Wani irin amfani? Ta dukkan ɓangare, amfaninsu a addininsu, amfaninsu a rayuwarsu ta tattalin arziki, suna amfanansu a rayuwarsu ta zamantakewa, mutane dai masu amfani. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa ahabbul a'mali ila Allah, to shi kuma aiki mafi soyuwa a wajen Allah shine sururun tudkhiluhu ala muslim, farin cikin da zaka sanya wa musulmi. Musulmi ka yi wani abu da zai faranta masa rai, yana zaune an ɓata masa rai, ka masa wata kalma da za ta daɗaɗa masa. Yana da wani, yana buƙatan abin da zai ci, ka ɗauka ka bashi, duk da cewa hadisin ya ƙara da wa'innan. Au takshifu anhu kurba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ko ka yaye masa wata damuwa, wani baƙin ciki, wani kunci da yake ciki. Yana zaune ɗalibin makaranta ne, an ba da date na registration ɗin makaranta, yau kuma yana final year, registration ɗin ƙarshe ne, an ce ana buƙatar 78,000. Shi kuma gashi nan har deadline ɗin ya wuce, an ƙara ma an ce late registration, an ba da sati, satin ya ƙare. Yana zaune ya yi zugum, hankalinsa a tashe. Sai ka yanko kana, wane, me yake damunka? Wallahi registration ne jibi za a rufe, nawa? 78. Ka ce ba ni account ɗinka, ka masa transfer, ka yaye masa wannan damuwar. Abinci ne ba su dafa ba, yarsa ne ba ta da lafiya, ka yaye masa dai wata damuwa da take damunsa. Gidansa ne ya rushe da aka yi ruwan sama, ka taimake shi. Aw takshifu anhu kurbatan, aw taqdi anhu dainan, aw taqdi anhu dainan, ko bashi ne ya masa katutu, wataƙila an bashi warning ɗin za a kai shi kotu, ko za a ƙwace wata kadararsa da wataƙila dama ya ba da ita a matsayin rahan, collateral, an ce to gobe za a sayar idan baka biya ba, kai kuma kana ji sai ka biya masa wannan bashin.
Ka yaye masa wannan damuwa ta bashi. Aw tatrudu anhu ju'an, ko yunwa ce take damunsa, musamman a irin yanayin da muke ciki yanzu na tsananin rashin abinci da mutane suke fama da shi. Wani ana maganan cewa ana rayuwa cikin tsananin yunwa, ya ce wai ai yanzu ba cikin yunwa ake ba, cikin matsin rayuwa ake. Na ce akramakallahu, kamar yadda Bahaushe yake cewa ba cinyar ba kafar bayan. Haka mutane suna cikin wahala ta yunwa, mutum yana cikin damuwar yunwa, sai ka yaye masa, ka bashi abinci, ka saya masa. Au it'amun fi yawmin dhi masghaba, ka ciyar da shi abinci. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara bayani, yace wala an amshiya ma'a akhi, yace wala an amshiya ma'a akhi fi hajatin ahabbu ilayya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace in kasance tare da dan uwana, in tafi tare da dan uwana cikin bukatarsa, ma'ana in kasance cikin masu biya masa bukata, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, min an ahabbu ilayya, shi yafi mini sama da an a'takifa fi hadha almasjid shahran, da in zauna a cikin wannan masallacin ina itikafi, ina ibada. Wato in yi wannan aiki da yake babin mu'amala shi yafi mini in yi wannan nau'i na ibada, musamman ibadan da take ba wajiba ba, in yi itikafi wata guda. Kai ko ka san masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ladan da ke ciki na kai sallah guda ɗaya, bare a ce ka zauna a ciki ka yi wata kana itikafi. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙara da cewa wa man kaffa ghadabahu satara Allahu auratahu. Duk wanda ya iya kame fushinsa, ya yi controlling ɗin fushinsa a lokacin da yake da iko ya wato zartar da abin da fushin ke haifarwa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to Allah zai rufa masa asiri, zai rufa masa asirinsa, zai rufe al'aurarsa. Wa man kadhama ghaydahu walau sha'a an yamdiyahu amdahu. Duk wanda ya haɗiye fushinsa a lokacin da zai iya zartar da fushin nan, mala Allahu azza wa jalla qalbahu amnan, Allah maɗaukakin sarki zai cika masa zuciyarsa da aminci da kwanciyar hankali da nutsuwa yawmal qiyama, ranar tashin alkiyama. Wa man masha ma akhihi fi hajatihi, wanda duk ya tafi ya kasance tare da ɗan uwansa a lokacin bukatansa, ma'ana ya taimake shi wajen biyan bukatansa, hatta athbataha lahu, har ya biya masa wannan bukatan, athbata Allahu azza wa jalla, Allah athbata Allahu lahu, athbata Allahu azza wa jalla qadamahu ala sirati. Allah madaukakin sarki zai tabbatar da digadigansa, kafafunsa akan sirati ran tashi alkiyama, ya tsallake lami lafiya ba tare da matsala ba. Yauma tazillu fihi al-aqdamu, a ranar da wato digadigai ke kaucewa, mutum yayi sakaci, Allah ya tsare mu, sai kaga ya fada cikin wuta daga kan al'arshi, wato daga kan siraɗi. Kaga wannan hadithin fa, ya kai dan uwa mai sauraro mai bi mu a wannan shiri, wannan hadithin wanda yake hadithi ne malamai sun inganta shi kamar Sheikh Albani, hadithin yana nuna maka wato faɗin yadda mutum zai iya samun aljanna a bagas insha Allahu a wannan babi. Kuma akwai hadithai masu yawa irin wannan babi. Misali hadithin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa, wanda Abdullahi ibn Salam, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira zuwa Madina, Abdullahi ibn Salam ya ce na fito ina ƙoƙari in ga wannan mutumin da mutane suke ta tururuwan ganin sannan waye ne, don in tabbatar annabin Allah ne na gaskiya, in na ji kalmominsa zan gane. Abdullahi ibn Salam ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana buɗe baki, abin da ya ce, ya ayyuhan nas, ya ku mutane, afshus salam, ku yaɗa sallama a tsakaninku, ku tabbatar da zaman lafiya, wasilul arham, ku sada zumunci, wa at'imut ta'am, ku ciyar da abinci, wa sallu wan nasu niyam, ku tashi cikin dare, wa sallu bil laili wan nasu niyam, ku tashi cikin dare ku yi sallar nafila a lokacin da mutane suke barci. In kun yi wannan, tadkhulul jannata bi salam, za ku shiga aljanna a araha, a cikin aminci, a bagas, a maho. A cikin wannan hadithi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai da ya lissafo abubuwan da suke da alaka ne da babi na mu'amala. Afshus salam, yaɗa sallama, wasilul arham, sada zumunci, wa at'imu ta'am, ciyar da abinci. Sannan ya ce wa sallu wan nasu niyam, ku yi sallah wadda take ibada ce, ibada wacce take ta nafila. In kun yi wannan za ku shiga aljanna. Yan uwa, ka duba yadda aljanna take A wajen mutanen da suke da kyakkyawar mu'amala, musamman kuma idan dama ba su yi wasa a babin ibadarsu ba, ba su yi wasa ba a babin aƙidarsu. Da wannan dai ina ga ya kamata a ce mun fahimci muhimmancin wannan babi na mu'amala, kuma insha Allahu za mu iya cewa daga yanzu muna iya fara ɗaukan wasu maudu'ai daban-daban da suke da alaƙa da babukan mu'amala, domin mu ga wato yaya za mu yi mu saita mu'amalar mu, mu yi tsari ya zama rayuwar mu za ta yi inganci nan gaba insha Allahu, mu cire kanmu da al'ummar mu daga taskunci baya insha Allahu. Wa akhiru da'awana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.